Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da sallah, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko a muhimman kanin labaran, al'ummar musulmi na ci gaba da shagulgulan bikin ƙaramar sallah a sassan duniya, inda shugabanni ke ci gaba da miƙa saƙonnin barka da sallah. Ɗalibai 'yan Najeriya a Sudan na neman a kwaso su daga ƙasar. A labarin ƙetare kuwa, musulmai sun zargi gwamnatin Kenya da kawo ruɗani a ganin wata. Sai kuma a fagen tamola, inda Sevilla ta yi waje da United a Europa League. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu a yau Suleiman Hassan. A ranar Juma'a ne al'ummar musulmi a wasu ƙasashen duniya suka gudanar da bikin ƙaramar sallah bayan kammala azumin watan Ramadan da ya kasance mai kwanaki 29. Hukumomin Saudiya ne dai suka sanar da ganin watan Shawwal da yammacin Alhamis, wadda hakan ya kasance ƙarshen watan Ramadan kenan. Sannan Najeriya da Nijar da kuma wasu ƙasashe su ma suka bi sawun Saudiyar wajen sanar da ganin watan na wato Shawwal a ranar Alhamis. A nan Najeriya tun farko dai mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad wato Abubakar Sa'ad na uku ya sanar da ganin jinjirin watan na Shawwal a wasu sassan ƙasar nan. Sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya ce ganin jinjirin watan da aka yi ya sanya ranar Juma'a 21 ga watan Afrilun shekarar nan ta 2023 ta zamto 1 ga watan Shawwal na shekarar 1444 Hijiriya. Kwamitin tantance ganin wata ƙarƙashin jagorancin mai girma wazirin Sokoto Farfesa Sambo Wali Junaidu ne ya jagoranci aikin tabbatar da ganin watan a bana. Cikin sanarwar da ya yi sarkin musulmin ya ce an samu bayanai daga wurare daban-daban a Najeriya, kuma sun zauna da masana domin tabbatar da ingancin waɗannan bayanai gabanin sanar da al'umma cewa an ga watan. Gwamnatin tarayya a nata ɓangaren ita ma ta bayar da hutun kwanaki biyu, wato ranar Juma'a 21 da kuma Afrilu wato Litinin 24 ga watan Afrilun shekarar nan ta 2023 domin gudanar da shagulgulan bikin ƙaramar sallah. Can ma a jamhuriyar Nijar hukumomin ƙasar sun tabbatar da ganin jaririn watan Shawwal a ranar Alhamis. An ga watar sallan ne a jihohin Difa, Doso, Zindar, Agadas, Tawa da kuma Tilaberi. Majalisar Koli kan harkokin addinin Musulunci ta ƙasar ta Nijar ce ta bayar da sanarwar ganin watan. Dubban al'ummar musulmin cikin garin Jos, babban birnin jihar Filato, ne suka samu damar halartar sallar Idi a babban masallacin Idi da sauran masallatai na garin. Babbar masallacin Idin da ke Ali Kazaure a ƙwayar birnin Jos. Sheikh Mustapha Ali Gwarando ya janyo hankalin al'umma game da muhimmancin taimakekeniya cikin al'umma, musamman a irin wannan yanayi da ake ciki. Ya shaida hakan ne a yayin da yake janyo hankalin al'umma a harabar masallacin Idin gabanin gabatar da sallar Idin. Har ila yau cikin huɗubar babban limamin masallacin garin Jos Sheikh Lawal Adam ya janyo hankulan jama'a ne kan ci gaba da dogewa kan ladubban da aka koya a watan Ramadan. Bayan jagorantar sallar Idin mai raka'o'i biyu da ya yi, Sheikh Lawal Adam ya kuma aiwatar da addu'o'i na musamman ga al'umma, inda daga ƙarshe ya buƙaci al'umma da su sanya wato suke sanya tsoron Allah ya zame musu jagora a bisa dukkanin lamuransu. Wakilinmu na tashar Unity TV da Rediyo Musa Usman Ɗanbaba da ya haɗa mana wannan rahoto ya naƙalto tsohon ministan sadarwa na tarayyar Najeriya kuma mu'assasin tashar Unity TV da Rediyo Alhaji Ibrahim da Suki Salihu na Kande yana taya al'ummar musulmin duniya baki ɗaya murnar shaida wannan babbar rana.
Tare da kuma fatan Allah Ubangiji ya amshi ibadun da aka gudanar baki ɗaya. Kazalika a wato shi ma makaman Jos Alhaji Mansur Salihu na Kande ya taya al'umma murnar shaida wannan rana. Malamai, sarakuna da sauran shugabannin al'umma dai na daga cikin waɗanda suka samu halartar sallar idin a babban masallacin idi na garin Jos. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa ta yi bajinta sosai a zaɓukan da aka gudanar a ƙasar nan, inda ya yi nuni da cewa an yi adalci a zaɓukan, wadda hakan ma har ya sanya wasu 'ya'yan jam'iyyarsa ta APC suka sha kaye a zaɓen. Shugaba Buhari ya ce ko sau ɗaya bai tsoma bakinsa ba akan zaɓe domin babu wani ɗan takara da yake baiwa fifiko. Shugaban ƙasan ya bayyana haka ne a cikin saƙon sallah da ya aike wa 'yan Najeriya ta hannun hadiminsa Garba Shehu. Shugaba Buhari ya ce yadda aka yi zaɓen shekarar nan ta 2023 cikin kwanciyar hankali zai shiga cikin tarihi a matsayin ɗaya daga cikin manyan nasarori da ya samu a gwamnatinsa. A cikin saƙon sallan da ya aike wa al'ummar Najeriya, Shugaba Buhari ya yi bayanin cewa sakamakon zaɓukan sun yi daidai da alkawarin da ya ɗauka na yin sahihin zaɓe. A dangane da azumin watan Ramadan kuwa, Shugaba Buhari ya taya al'ummar musulmi murnar kammala azumin wannan shekara cikin nasara. Shugaban ya yi addu'ar Allah Ubangiji ya amsa dukkanin ibadun da aka gudanar, sannan ya ba mu ladan dukkanin ayyukan alkhairi da addu'o'i da muka gudanar a watan na Ramadan. Ya kuma tunasar da cewa kada mu manta da darussan da muka koya a lokacin azumin. Ana sa wato ana sa a nasu ɓangaren suma. Zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar sun yi kira ga musulmai da su dage wajen ganin an samu haɗin kai a yanzu da siyasa ta janyo mummunar rarrabuwan kawuna tsakanin 'yan Najeriya. Sun yi wa al'ummar musulmi barka da sallah, wato barka da buɗe baki bayan kammala azumin watan Ramadan. Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Filato mai jiran gado Barista Caleb Mutfwang ya buƙaci al'umma da su ci gaba da dagewa kan turbar zaman lafiya da lumana a yayin da yake taya al'ummar musulmi murnar sallah ƙarama. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a 21 ga watan Afrilun nan na shekarar 2023 da muke ciki a nan birnin Jos. Caleb Mutfwang ya ce yana taya murna musamman ga jajircewa da jimiri game da haƙurin ibadu da al'ummar musulmi suka yi a yayin azumin watan Ramadan. Kana ya kuma yi addu'ar Ubangiji ya amshi addu'o'in da aka gabatar ga jihar Plateau da ma ƙasa baki ɗaya. Kazalika ya ce azumin watan Ramadan da wannan idin ƙaramar sallah na da matuƙar mahimmancin gaske. A saboda wato sun zo a daidai gargarar na wato gargarar sauyin madafan ikon siyasa da mulki. Inda nan da wata guda ne za a rantsar da sabon shugaban ƙasa da gwamnonin jihohi da 'yan majalisun tarayya da na jihohi a yayin da Najeriya ke murnar cika shekaru 24 na tafiyar gwagwarmayar dimokuraɗiyya mai ɗorewa a ƙasar nan. A saboda haka ne, a cewar sanarwar, zaɓaɓɓen gwamnan ya buƙaci a ci gaba da tsananta addu'a ga jihar Filato da ma Najeriya baki ɗaya domin komai ya tafi daidai a ranar 29 ga watan Mayu da ma bayan wannan lokaci. Bugu da ƙari, zaɓaɓɓen gwamnan na jihar Plateau Barista Caleb Mutfwang ya sha alwashin wato gabatar da nagartaccen shugabanci da zai haɗe kan al'umma tare da aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro da al'umma da kuma hukumomi cibiyoyi haɗa da dukkanin sauran masu ruwa da tsaki domin tseratar da jihar Plateau. Daga ƙarshe ya yi fatan aiwatar da shagulgulan bikin sallah cikin annashuwa da kuma farin ciki, yana mai yi wa al'ummar musulmi barka da sallah daga gare shi tare da mataimakiyarsa Josephine Pio. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da matakin hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato INEC na dakatar da kwamishinanta na jihar Adamawa Barista Hudu Yunusa Ari ya zuwa lokacin da za a kammala bincike. Tuni dai hukumar zaɓe ta damƙa batun Ari a hannun babban sifetan 'yan sanda domin yin binciken halayyar kwamishinan a lokacin ƙarashen zaɓen jihar Adamawa. Shugaba Buhari ya umarci gudanar da bincike da gurfanar da Hudu A gaban shari'a matuƙar aka same shi da laifi. Wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na wato sakataren gwamnatin tarayya Willie Bassey ya fitar, ta kuma ambato shugaba Buhari yana wato umartar babban sifetan 'yan sanda da babban daraktan hukumar tsaron farin kaya ta DSS da babban kwamandan hukumar tsaro ta Civil Defense da su masu gudanar da bincike kan rawar da jami'ansu suka taka wajen taimakawa barista Hudu Yunusa Ari. Ya kuma buƙaci ɗaukar matakin ladabtarwa kan duk wanda aka samu da laifi. Ƙungiyar ɗaliban Najeriya da ke karatu a ƙasar Sudan ta buƙaci mahukuntan Najeriya da su kwaso su daga Sudan zuwa gida Najeriya. An shafe kwanaki 6 ana ba ta kashi tsakanin sojojin gwamnatin Sudan da kuma dakarun Rapid Support Forces wato RSF a turance a taƙaice a ƙasar, tunda aka fara yaƙin a ranar 15 ga watan Afrilu. Ƙungiyar ɗaliban ta fitar da wata sanarwa wacce take nuna damuwa game da rikicin da aka fara wato ake fama da shi a ƙasar ta Sudan. Shugaban ƙungiyar Abubakar Babangida ya shaida wa manema labarai cewa ɗaliban suna cikin mawuyacin hali. Abubakar Babangida ya ce a halin yanzu babu zuwa makaranta, sannan shaguna na nan duk a kulle. Wasu unguwannin ma ba su da ruwa da wuta, sannan kuma wato a cikin gida kullum suke zaune, sannan ga tashin hankali. Shugaban ƙungiyar ɗaliban na Najeriya da ke Sudan ɗin ya ce suna jin ƙarar bindigogi da kuma jirage daga cikin gidajensu. Ya ce sun tuntuɓi ofishin jakadancin Najeriya da ke Khartoum kan batun dawo da su gida, amma babu wani labari. Ya ƙara da cewa babu wani ɗalibi ɗan Najeriya da ya mutu ko ya ji rauni a sakamakon rikicin na Sudan ya zuwa wannan lokaci. Abubakar ya ce tuni dai wasu ƙasashen nahiyar Afirka ciki har da Uganda suka bayyana aniyar kwashe ɗalibansu. Faɗa dai ya kaure ne a tsakanin rundunonin sojoji biyu na Sudan ɗin waɗanda a baya abokan juna ne, kuma yanzu wato dakarun Rapid Support Response sun sanar da tsagaita wuta na kwanaki 3. To game da batun tsaro a Najeriya kuwa, gwamnatin jihar Kaduna da ke Najeriya ta ce 'yan bindiga sun hallaka mutane 214 a cikin watanni 3 da suka gabata wajen hare-haren da suke kaiwa a cikin jihar, yayin da suka sace mutane 746. Sanarwar gwamnatin ta ce daga cikin mutane 214 da 'yan bindigar suka hallaka tsakanin watan Janairu zuwa Maris na wannan shekara ta 2023, 14 mata ne sai kuma maza 196 tare da yara ƙanana guda huɗu. Kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwan da ya gabatar da rahoton ya ce jami'an tsaro sun yi nasarar kashe 'yan bindiga 89 lokacin da suka yi artabu da sojoji da kuma 'yan sanda a waɗannan watanni 3. Kwamishinan ya kuma ce wasu 'yan bindiga guda biyar sun mutu sakamakon fafatawar da suka yi a tsakaninsu, abin da ya kai adadin 'yan bindigar da suka mutu zuwa 94. Gwamnan jihar Kaduna na Malam Nasir El Rufa'i ya roƙi gwamnatin tarayya da ta sake mayar da hankali a kan yankin arewa maso yammacin ƙasar nan domin karkaɗe ayyukan 'yan ta'addan. El Rufa'i ya ce shirin da sojoji suka ƙaddamar na zafafa hare-hare a shekarar da ta gabata sun yi matuƙar tasiri wajen daƙile ayyukan 'yan ta'adda a yankin, inda ya buƙaci a ci gaba da kai hari wato zuwa da kai harin har zuwa bayan ranar 29 ga watan Mayu mai zuwa. Gwamnan ya buƙaci kai har-haren sama da na ƙasa a lokaci guda a jihohi bakwai da ke yankin da kuma yammacin jihar Neja domin kakkaɓe dazukan da 'yan ta'addan ke samun mafaka. Majalisar Wakilan Najeriya ta zargi Attorney Janar na ƙasa Abubakar Malami da Ministar Kuɗi Zainab Ahmad Shamsuna kan ƙin baiwa majalisar haɗin kai da ya dace a ƙoƙarin da take yi na binciken ɓatar dala biliyan 2 da miliyan 400 na kuɗaɗen man fetur da aka sayar. Tun farko dai an kafa wani kwamiti na musamman ne don zurfafa bincike game da ɓatan waɗannan kuɗaɗe na aƙalla gangar mai miliyan 48 na ɗanyen man fetur tun shekarar 2015. Sai dai kuma kwamitin ya zargi waɗannan mutane da ke cikin waɗanda ake zargi da bijiro da wasu al'amura da ke janyo jan ƙafa wajen aikin kwamitin.
Wannan zargi na zuwa ne bayan da kwamitin ya sake gayyatar Attorney Janar Malami akan sake bayyana a gabansa da kuma wasu takardu masu muhimmanci da za su baiwa kwamitin damar ci gaba da bincike wato bincikensa. Ko da yake bayan ranar Laraba da aka sake zaman kwamitin, shugaban kwamitin Mark Bila ya ce abin takaici ne yadda masu ruwa da tsaki suke baiwa kwamitin wato suka ƙi baiwa kwamitin haɗin kan da ya dace wajen gudanar da aikinsa. A cewar Bila, matuƙar aka ci gaba da tafiya a haka, tabbas kwamitin ba shi da wani zaɓi illa amfani da ƙarfi da yake da shi bisa doka wajen tilastawa masu ruwa da tsaki kamo waɗanda ake zargi da barin wato bai da kai bayar da kai bori ya hau. To a labarin ƙetare kuwa, wani sashe na al'ummar musulmi a ƙasar Kenya sun zargi gwamnatin ƙasar da kawo ruɗani a ganin wata bayan ta ayyana Juma'a a matsayin ranar hutun sallah. Ministan harkokin cikin gida Kithure Kindiki shi ne ya bayyana hutun a ranar Laraba cikin wata sanarwa da gwamnatin ƙasar ta fitar. Shugaban Majalisar Ƙoli ta harkokin addinin Musulunci a Kenya, Hassan Ole Nado, ya shaida cewa sanarwar da gwamnatin ƙasar ta yi ya ruɗa kan al'ummar musulmi domin bai kamata ba har sai an ga watan sallah. Mr. Nado ya ce ba gwamnati ce ke da hurumin sanar da wato kawo ƙarshen watan Ramadan ba, inda ya ce shugaban Majalisar Ƙoli ta Musulunci shi ke da ikon yin hakan. Ya ce kamata ya yi gwamnati ta tuntuɓi musulmi kafin ta yanke hukunci domin abin da ta yi babban kuskure ne da kuma wato mai ruɗarwa, in ji shi. Musulmai dai da dama a ƙasar sun yi Allah wadai da matakin da gwamnatin ta ɗauka a shafukan sada zumunta. To a fagen wasanni kuwa, ƙungiyar Manchester United ta yi bankwana da Europa League bayan da Sevilla ta fitar da ita daga wato gasar a bana. Sevilla ta yi nasarar cin ƙwallo 3-0 a wasa na biyu na zagayen kwata finals da suka fafata a ranar Alhamis. Ƙungiyar Sifaniyan ta kai zagayen dab da na ƙarshe da ci 5-2 gida da waje bayan da suka wato fara tashi 2-2 a Old Trafford a ranar 13 ga watan Afrilu. Minti 8 da fara wasa Sevilla ta ci ƙwallo ta ƙafar Yusuf El Nasri, sannan Lucas Ocampos ya zira ta biyu, amma aka soke cewar an yi satar gida. Minti 2 da komawa zagaye na biyu ne Sevilla ta ƙara ta biyu ta ƙafar Luis Bade, sai Yusuf El Nasri ya zira ta uku a raga saura minti 9 a tashi daga fafatawar. Manchester United ta fitar da Barcelona da ci wato da Real Betis a Europa League a kakar ta bana bayan da ta fafata da Real Sociedad a cikin rukuni. Sevilla kuma ta yi waje da ita wato Sevilla kuma ta yi waje da ita. Karo na biyu kenan da United ta yi kuskure da Sevilla ta zira mata ƙwallaye, ta kuma yi haka a fafatawa da Brentford a watan Agusta. Karo na shida da ƙungiyar daga Spaniya ke wato ke fitar da Manchester United a gasar zakarun Turai. Uku daga ciki Sevilla ce ta cire ƙungiyar Old Trafford a 2017 zuwa 2018 da 2019 zuwa 2020 da kuma 2022 zuwa 2023. To wannan rahoto na wasanni shine kamu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke nan birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman abokan aiki injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku Awal Ibrahim GSM da Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir. Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto labaran a madadin su baki ɗaya da ma hukuma da sauran ma'aikatan wannan tasha na Unity TV Jos, muke yi muku fatan alkhairi da fatan za a ci gaba da shagulgulan bikin sallah cikin nutsuwa da lumana da kuma aminci.
Please pay Attention, it starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. Mm-mm. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. Mm-mm. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way. It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.